Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya amince da ƙarin albashi ga likitoci da ke aiki ƙarƙashin gwamnatin jihar. Babu wanda ya isa ya ƙwace jihar Kano a hannun Kwankwaso idan yana zama lafiya da mutanensa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karan ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum ya amince da ƙarin albashi ga likitoci da ke aiki ƙarƙashin gwamnatin jihar. Gwamnan Zulum ya amince da yi wa likitocin ƙarin su koma suna karɓan albashi iri ɗaya da abin da ake biyan takwarorinsu a matakan gwamnatin tarayya. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa Zulum ya sanar da amincewar ne a jiya yayin da yake gabatar da jawabinsa a wani taron majalisar harkokin lafiya ta ƙasa na 65. Zulum ya umarci shugaban ma'aikata da kwamishinan lafiya su haɗa kai da hukumomin gwamnatin tarayya da abin da ya shafa domin cike gibi da ke tsakanin abin da ake biyan likitoci da ke aiki a jihar da na gwamnatin tarayya. Zulum ya ba da umarnin fara biyan ƙarin albashin ne daga ranar 1 ga watan Disamba na 2024, kamar yadda rahoton Business Day ta tabbatar. Ku yi aiki da hukumomin gwamnatin tarayya da abin da ya shafa domin tabbatar da cewa babu bambance-bambance tsakanin albashin ma'aikatan gwamnatin tarayya da masu aiki a gwamnatin jiha. Daga ranar 1 ga watan Disamba, likitoci da ke aiki da gwamnatin jihar Borno za su karɓi albashi daidai da na masu aiki da gwamnatin tarayya, in ji Babagana Umara Zulum.
Ai Kwankwaso in dai yana nan lafiya, in dai yana zaune lafiya, in dai yana tare da jama'arsa lafiya, to haihata haihata wani mutum ya zo ya iya karɓar jihar Kano. To ɗaya daga cikin lissafin shi ne nake son sake mai da hankulanku wani wuri da hankalinku kila baya wurin. Kun sani kamar watanni 3 zuwa 4 da suka wuce, Kawu Sumaila ya yi zumbur ya tafi majalisa ya kai bill, muna neman jihar Tiga mu 'yan Kano ta Kudu. Gaskiya ne, wannan tsohuwar magana ce. Kakanninsu a siyasa irin su Dawo Aliyu, irin su wannan Kiyawa yake ɗin Kiyawa ɗin nan, irin su waye, wannan ajandar su ce. Je ka ka karanta A Creed of African Votary, littafin mai magana nan. Duba babi guda biyu, ɗaya wanda na yi masa suna Urbanism da Ruralism in Kano, babi na biyu Urbanist versus menene, Urbanist versus Ruralist in Kano. Ka karanta wannan kaga cikakken bayani. Tsohuwar ajanda ce ta kudancin Kano da yammacin Kano, amma ta yammacin Kano ba ta da zafi yanzu, ita ce yanzu daga ta haɗa gaba ɗaya, tunda jihar Jigawa ta haɗa har da su Ƙaraye da wannan ɓangare. To wannan tsohuwar ajanda ce, gaskiya ne. To ba ni.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.